Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wani ɗan Izala ya fusata ainin, ya fito ya caccaki manyan jagororin Izala 1 da Izala 2, wato Sheikh Yahaya Jingir da Sheikh Bala Lau da su Kabiru Gombe, inda ya zarge su da cewa wannan Izala da suke yi ba don Allah suke yi ba, suna yin ta ne don samun kuɗi don aljihunsu. Inda wannan mutum, wannan bawan Allah, za ku ji yacca ya ci gaba da bayani da cewa kafin mutuwar Sheikh Giro Argungu, Sheikh Giro Argungu ya yi iya ƙoƙarinsa akan ya ga ya haɗa kan ƙungiyar Izalawan da Izalatu, amma sun ƙi haɗa kansu sakamakon buƙatun muradun kansu da yake tare da su na neman kuɗi da aljihunsu. Wanda insha Allahu yanzu ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin yacca wannan bawan Allah ya fito ya yi maganganu sosai akan ƙungiyar Izalawan Izalatu. A yi sauraro lafiya.
So, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai amfani da wannan dama domin in yi kira ga malamanmu na sunna, musamman ƙungiyar Izala, Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda duk mutuwar Shehu Giro bata zama shi wa'azi ba, duk wanda mutuwar Albani Zaria bata zama wa'azi ba, duk ɗan Izala da mutuwar Sheikh Ja'far ba zama wa'azi ba, ba ahli sunna bane da kirki. Ina Sheikh Sani Yahya Jingir, ina Sheikh Bala Lau? Ku ji tsoron Allah in dai don Allah kuke yin wannan aiki da kuke yi, inda gaske ne ku ahli sunna ne, in dai da gaske ne cewa al-muslim akhul muslim, kun yarda da wannan. In kun yarda, wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatalu fa aslihu bainahuma. Wallahi billahi, in ba duna ku so ba, in kuwa makwaɗaita ba ne, in ba kuɗi kuke so ba, su Kabiru Gombe, in ba neman kuɗi kuka zo yi duniyar nan ba, idan karanta da kuka yi tsakanin ku ana ku yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, za ku shirya. Kun ji saƙon Sheikh Giro Argungu mai Allah shi rayuwa ce. Ya ce babu abin da abbakin ciki zai duniya, ba abin da zai sa ya mance da abin da ke waru sai in ya koma ga Allah. To ya koma, ya ce ba zai taɓa mantawa da rabuwar Izala ba, ita ne damuwa ce. To yau Gero Argungu ya koma ga Allah. Me kuke jira? Me kuke nema? In don Allah kuke yin wannan sunna, in don Allah kuke kira gare mu mu bi Allah da manzon Allah, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kun karanta mana ita tun ba mu iya ba, har mun iya, har muna iya koyarwa. Don haka ku zo ku haɗa kai. Dole ne daga yau maganar ɗan Izala Jos, maganar ɗan Izala Kaduna, a yi koyi da Malam Yusuf Burgata, a yi koyi da shi. Ya ce ya yarda kuma ordinary mai wa'azi. Wallahi ƙarya ce. Duk malamin da bai yarda an kaɗa kai ba Izala, wallahi ƙarya yake. Sannan mu ɗauke shi maƙaryaci, mu ɗauke shi cikin na gaba gaba ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai munafuka Allah. Don haka wanda an tada Bala Lau ana samu munafiki Allah, wanda an tada Sheikh Sani Jingir ana samu munafiki Allah, wanda an tada Sheikh Yusuf Barkatu ana samu munafiki Allah. Ku zama abu guda, ku ɗauke wannan mutuwa ta Gero Argungu. Ga bayanin da ya yi, kun ci amana ta yi in ba ku haɗu ba, kun yaudare shi. Allah zai san mu al'ummar musulmi gare ku in ba ku haɗa kanku ba. Duk mulki ake ma, wallahi Izala ba ta rabu ba don aƙida. Izala ta rabu saboda dukiya, saboda kuɗi, saboda neman muƙamin da mulki. Allah zai isa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku ga dama ku jiya, ba ku ga dama ba, mu masu tasowa, abinda kuka iya mu iya, abinda Allah ya hore muku mu ku ba wai koyo mun kai ba. Dan na gada ne wanda ya dan na koya. Ka bincika ka jiya.
Yacce wani ɗan Izala ya fusata matuƙa ainin kenan aka saurara a yayin da ya fito ya caccaki ƙungiyar Izala 1, Izala 2, manya-manyan jagororinsu su Sheikh Yahaya Jingir da su Sheikh Bala Lau da su Sheikh Kabiru Gombe, ganin yacce suka ƙi haɗe kansu, wanda yake an ji yacce ya zarge su da cewa suna yin wannan Izala ne don buƙatar kansu, don neman kuɗi, ba don Allah ba. Inda an ji yacce wannan bawan Allah shi ma ya ci gaba da bayani da cewa Sheikh Giro Argungu ya yi iya ƙoƙari don ya ga ya haɗe kansu, ya zama na an haɗa kai musulmai, an haɗa kai, amma sun ƙi haɗe kai kansu. Inda an ji dai maganganu dai daban-daban da wannan bawan Allah ya fito ya yi sakamakon fusata da yi a kan abin da yake faruwa. Mu dai fatan mu a nan Allah ya haɗa kan musulmi gaba ɗaya, dukkanin musulmai. Ya Ubangiji Allah ya kawo ranar da musulmai za su haɗa kansu a yi tafiya ɗaya gaba ɗaya, a zauna tsintsiya maɗaurinki ɗaya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.